والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabilir Rashad na al'allama Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na biyu insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya samu dace a cikin dukkan ayyukan da muke aikata da maganganun da muke furtawa. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya haɓakar da arzikinta, ya kawo ci gaba da nasara a cikinta. Allah ya haɗa kawunan 'yan ƙasa gaba ɗaya. Duk wanda yake nuhin mu da sharri ko makirci, Allah ya dunkule mai kayan shi ya maida mai akan shi. Duk wanda bai son wannan ƙasa ko bai son ci gabanta, a cikin ƙasa yake ko waje, a sama ko ƙasa, Allah ya fata-fata da shi, Allah ya gurguntar da lamurran shi gaba ɗaya. Muna muku wasiya da tunatar da ku cewa wannan ƙasar ya kamata kullum mutum ya rinƙa mata addu'a, kada ya manta da ita. Malam, kai ka kashe min magana ta. Al-Imam Ibn Qudama ya ce qala al-imam, ba a ji wahalar da za ku in dai babu sautin na wahala zan yi ina karatu. قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد ابن حنبل, babban shehin malami al'imam Abu Abdullah, wanda shi ne Ahmadu dan Muhammad dan Hanbal, yana faɗa fi ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallama, game da maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa inna Allah yanzilu ila sama'i duniya, Allah yana saukowa zuwa sama ta ainihin duniya. Wannan wanda hadisi da asalin shi yana Bukhari da Muslim, cewa idan an zo kashi na uku na ƙarshe wanda ake samu a cikin dare, to Allah yakan sauko ya zo sama ta farko. Wa inna Allah yura fil qiyama, kuma inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yura fil qiyama, ana ganin shi a lahira. Wanda shi ma wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. Waɗannan hadisai guda biyu, wa ma ashbaha hadhihi al-ahadith, da abun da ya kama da waɗannan hadisai wanda suke bayanin siffofin Allah, na cewa Allah yana da siffa kaza, ko dai wannan siffa ɗin siffa ce ta zatin shi, ko kuma siffa ce wadda yake aikatawa. Malam Imam Ahmad ya ce nu'minu biha, muna imani da waɗannan siffofin, wa nusaddiqu biha, kuma muna gaskata waɗannan siffofin. La kaifa, ba mu faɗa game da siffofin Allah mu ce yaya. Idan aka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da siffa kaza, baka cewa yaya siffar take. Ita wannan tambayar karan kanta haramun ce, biɗa ce. Shi yasa Imam Malik lokacin da wannan mutum ya ce mishi Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kaifa istawa? Ya ce mishi al-istiwa'u ma'lum, istiwa'i dai ma'anar shi sananna ce, wal kaifu majhul, amma yaya Allah ya ɗaukaka akan al'arshin shi, wannan Allah kaɗai ya san ma'anar shi, Allah kaɗai ya san kaifiyar shi. A can ƙarshe ya ce wasu alu anhu biɗa, wannan tambaya ɗin biɗa ce. Da haka a babin aƙida, kamar yadda muka sha bayani, malamai sukan ce a babin siffofin Allah haramun ne ka yi tambaya da kaifa, kamar yadda a babin ƙaddara haramun ne ka ce lima, saboda me. Malam Ahmad yake cewa wala ma'anan, muna imani da waɗannan siffofin, muna imani da waɗannan hadisan, muna gaskata su, ba ma cewa yaya kaifiyar siffofin take, wala ma'anan, kuma ba ma ba waɗannan hadisai wata ma'ana wadda ta saba ma ma'anarsu. Wannan kalma ɗin yana da muhimmanci ka riƙe ma'anarta, dan idan baka fahimci wannan ma'anar da wannan maganar da malai yake a nan, To za ka bar manhaji da aƙidar Ahlus sunna ka abka ma aƙidar 'yan bid'a. A jiya mun yi bayani game da wanda ake kira al-mufawwida. Muka ce su al-mufawwida 'yan bid'a, aƙidar shi shine ayoyi da hadisai masu bayanin siffofin Allah a wajensu za su ce ba su da ma'ana a wurinsu, ba su san fassara ayoyin ba, ba su san fassara hadisan ba, ba su san ma'anarsu ba, sannan kaifiyarsu kuma ba su santa ba. Wannan shine mazhabu al-mufawwida min ahli bid'a. Kenan da me suke korewa? Da ma'ana da kaifiya. Amma Ahlus sunna yuthbituna ma'ani as-sifat, suna tabbatar da ma'anonin siffofin da ke zuwa a cikin ƙur'ani ko a hadisi. Ma'anar sukan ce sananna ce, shi yasa Malik ya ce alistiwa'u ma'lum, ma'anar sananna ce. Amma menene Ahlus sunna suke cewa ba su sani ba? Shine kaifiya. Kenan Ahlus sunna kaifiya suke tafwidi, ba ma'ana ba. To na Imam Ahmad ya ce ba mu cewa kaifa, kuma sai ce wala ma'anan. To kaga in baka fahimta ba, za ka yi tsammanin kamar Imam Ahmad yana cewa Ahlus sunna ma suna cewa nassoshin as-sifat ba su da ma'ana, ba san ma'anarsu ba. In ka ce ba san ma'anarsu ba, ka haɗa ma aƙidarwa al-mufawwida, wanda suke kore ma'ana da ainihin kaifiya. A cikin littafai da yawa na malaman sunna za ga irin wannan salon, ko dai su ce bila tafsir, banda tafsiri, ko bila ma'anan, ba tare da ma'ana ba. To suna nuhin bila tafsiril jahmiya ko bila ma'anar jahmiya. Ba a ba nassoshi na as-sifat ma'ana irin wadda 'yan bid'a ke ba su, irin fassara ta 'yan jahmiya ko kuma waɗanda suka zo bayan jahmiya daga cikin 'yan bid'a. Ba a ma nassoshin Ƙur'ani da sunna, ba a musu fassara da irin fassarorinsu. Wanda wannan tambihi mai mahimmanci ne sosai. Sheikhul Islam Ibn Taimiyyata rahimahullah ya yi bayanin shi a cikin Al'aqida Alhamawiyya, Alfatwa Alhamawiyya. Wala naruddu shay'an minha, ba ma watsi da wani abu daga cikin waɗannan hadisai ko ayoyi da suka zo da siffofin Allah. Wa na'lamu, kuma muna sani da cewa annama ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam haqq, abinda annabi ya zo da shi gaskiya ne. Wala naruddu ala rasulillah alaihi salatu wassalam, ba ma martani akan annabi alaihi salatu wassalam. Wato annabi ya zo muna da abu, mu ce mun yi watsi da shi, ba za mu karɓa ba, ba ma yin wannan mu Ahlus sunna. Wala nasifu Allah, kuma ba ma siffanta Allah bi aksara mimma wasafa bihi nafsahu, da sama da abin da ya siffanta kanshi da shi, saboda ya fi kowa sanin kanshi a cikin halittu, kuma ba wanda ya san Allah kamar annabi alaihi salatu wassalam. Da haka ba ma siffanta Allah da wani abin da yake sama da abin da ya siffanta kanshi, ko mu siffanta shi da abin da yake sama da wanda annabi ya siffanta shi alaihi salatu wassalam. To na a natsu da kyau. Malai ce bila haddin, waɗannan siffofin muna tabbatar da su bila haddin, ba tare da muna sa musu iyaka ba, wala gaya, ba tare da muna sa musu makura ba. Gaya shine makura ko matuƙa, inda ake tukewa kenan. Lafazin alhaddu da lafazin alghaya asuli ba su zo ba a ƙur'ani ko a sunna a babin asma wa sifat, wanda malaman sunna, kamar yadda muka yi bayani koda da sahe a darasin al-iqtisad fil i'tiqad da Zabarmanci, cewa akwai kalmomin da asulinsu ba su zo ba a ƙur'ani ko a sunna a babin aƙida, amma aka wayi gari malaman sunna suna aiki da waɗannan kalmomin saboda waɗansu lamurra da suka taso, yanayin da aka samu kai a ciki, domin raddi ga waɗansu 'yan bid'a. Shi yasa malaman sunna suka rinka aiki da waɗannan kalmomin, kamar kalmar ba'inun min khalqihi, kamar irin su alquran kalamullahi haqiqatan laysa bi makhluq, kamar irin su alhaddu, kamar irin su alghaya, Kamar irin su istawa bi zatihi da abun da ya kama da su. Yanayi ne ya bayar malamai suka rinka aiki da waɗannan kalmomin saboda raddin waɗansu bid'o'in. Shi yasa al'allama Bakar Abu Zaid yana da tahqiqi wanda ya yi, ko mu ce wani jawabi na musamman da ya rubuta game da muqaddima ta risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda wani daga cikin 'yan biɗa ya so ya kawo tashwishi, ya kawo hayaniya da rigima da rikici game da ita. To sai malam ya mishi raddi. To daga cikin ababen da ya tsaya ya tattauna a wannan risala din, ya tattauna irin wannan matsala din, ya kawo misalai na irin waɗannan kalmomin da asuli ba zo ba Qur'ani, asuli ba zo ba sunna a babin asma wa sifat, amma ka waye gari salaf suka yi aiki da su saboda yanayin da suka samu kansu a ciki. To idan muka duba za ku ga lafazin alhaddu, waɗansu malaman sunna suna kore shi, su ce laisa lillahi hadd, kamar irin suwa, kamar a nan Imamu Ahmad ya ce bila haddin wala gaya, ya kore alhaddu, ya kore algaya. Waɗansu malaman sunna kuma sai kai sun ce lillahi haddun, Allah yana da iyaka. An fahimci wannan? To waɗannan maganganun guda biyu babu cin karo tsakaninsu. Wayanda suka ce bila had akwai abin da suke nuhi, wayanda suka ce bi had su ma akwai abin da suke nuhi. Saboda lafazin alhaddu in an sake shi a haka aka ce alhaddu ko bila had ko bi had, lafazin alhaddu din yana iya ɗaukar ma'ana mai kyau, yana iya ɗaukar ma'ana marar kyau. Idan muka ce Allah yana da iyakar da mu bayi mun santa ko mun kewaye Allah Maɗaukakin sarki da saninmu, wannan ma'ana ce mai kyau ko lala? Ma'ana ce lala. To ita ce Imam Ahmad yake korewa nan, da duk malaman da suka kore alhaddu sun kore shi ne saboda me? Wannan mugunyar ma'anar. Kar ka ji an ce lillahi had, ka ce abin da ake nufi da alhaddu din shine Allah yana da iyakar da ku kun santa ko ilimin ku ya kewaye wannan iyakar. To tunda wannan ma'ana mumuna ce, sai Imamu Ahmad da sauran malaman sunna suka ce bila haddin wala gaya. Kaga maganar su tana nan ko babu ta? Maganar su gaskiya ce, tabbatatta ce. Amma su kuma malaman da suka ce bi had, su kuma sun yi aiki da wannan kalma ne lokacin da suke ma Jahmiya raddi, da Jahmiya da Hululiya. 'Yan Jahmiya da 'yan Hululiya masu aƙidar cewa da Allah da bayin shi a cakuɗe suke, Allah yakan sauka cikin bawa. To shi ne sai malaman sunna domin mai da wannan maganar da martaninta sai suka ce ba'inun min khalqihi, irin su al-Imamu Abdullahi ibn Mubarak, ko kuma su ce lahu haddun, Allah yana da iyaka. Me ma'anar yana da iyaka? Wato rabe yake da bayin shi, ba sa haɗe. Kaga su ma ma'anar maganar su tabbatatta ce, akwai da ko babu ta? Tabbatatta ce kuma karɓaɓɓa ce. To kar ka zo ga nan Imam Ahmad ya ce bila haddin wala ghaya, ka ji can wani ya ce bi haddin, sai ka ce malaman sunna sun yi saɓani. Ba saɓani a magana, sai dai kowa da abin da ya kore kuma kowa da abin da ya tabbatar. Wannan maganar in kana so ka samu tafsilin ta da kyau, karanta bayanu talbisil jahmiya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wannan lafazi na alhaddu yayi magana akan shi da kuma abubuwan da yasa malamai suka yi magana akan shi da abin da ya kama da wannan. Allah sa an fahimta. Laisa kamithlihi shay'un, saboda Allah ba abin da yake kwatankwacin shi, wa huwa samiul basir. Allah shine ubangiji mai ji kuma wanda yake mai gani. Wannan aya bayani ya gabata akan ta ajiya. Wa naqulu kama qala, mu muna fadar kamar irin abin da Allah ya faɗa ne. Abin da Allah ya gai mu ma sai mu maimaita, abin da annabi ya gai sai mu maimaita. Wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsa, kuma muna siffanta Allah da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi. La na ta'adda zalika, ba mu tsallake wannan, ba ma huce wannan. Wala yablughuhu wasful wasifina, siffantarwar masu siffantarwa ba ta isa ga Allah. Kamar idan ka zo ka ce barka siffanta Allah a kirdadonka da tunaninka da hangenka, duk abin da za ka yi wannan na siffantarwa ɗin ba zai kai ga Allah ba. Wa nu'minu bil Qur'ani kullihi, muna imani da Alqur'ani gaba ɗayan shi, Muhkamihi, wanda ma'anar shi take sarari a bayyane, ba shahi kuma dokar shi ba. Wa mutashabihi, da wanda ma'anar shi tana da kamanceceniya. A Qur'ani akwai abin da ake kira al-muhkam da al-mutashabih. Al-ihkam yana zuwa bi ma'anar itqan, kyautatawa. Kitabun uhkimat ayatuhu, yani utqinat ayatuhu, ayoyin an kyautata dokokinsu, ƙwararru ne, ba wai ayoyi ba ne wanda adda kurakurai ko kuma dokar da bata da tsari. An fahimci wannan? Sannan al-ihkam yana zuwa da ma'anar me? Wanda ghairul mansukh, wanda ba shahi dokar shi ba. An fahimci wannan? To al-mutashabih, me al-mutashabih? Al-mutashabih su ne ayoyin da suke da kamanceceniya, wanda in ka kalle su su kadai, in baka da ilimin su, zaka ga ma'anar su ba ta bayyana gare ka, ko zaka iya samun ataka fahimtar ka samu rikicewa. Amma su ayoyin lahiyar su kalau, ba su da wani rikici, amma kai din ne da baka da ilimi, in ka kalle su nan, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, 50,000 aka ce. To sai aka ce fi yawmin kana miqdaruhu, ko wanda yake alfa sanatin mimma ta'udduna, na an ce 50, na an ce alf. To kaga in baka da ilimi sai ka ce nan 50, nan alf, 50 alf, 50 alf, sai ce akwai matsala. To matsalar a kwakwalwarka ne take, ba ayoyin ba. Shi yasa kuke ganin duk malaman tafsiri duka in suka zo kan irin waɗannan ayoyin, za ga sun tsaya sun in suka kawo wannan sai su ɗauko waccan sai su haɗa, sai su ce wannan ga ma'anarta, waccan kuma ga ma'anarta. An fahimci wannan? Haka waɗansu malamai ma suka ɗauki ayoyin guda-guda, aya kaza da ake ganin tana da ishkali sai a ɗauke ta a fassara ta. Duk sai da suka bibi ayoyin sai aka yi littafi mai zaman kanshi. Jiya mun yi magana game da littafin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na tafsirin ayoyin da waɗansu malamai suka samu ishkali game da su. Haka al-Imam Ahmad, kitabun Radd ala al-Jahmiyya ɗin nan, ai ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren da ayoyin da 'yan Jahmiyya suke istishkalin su, su ne Imam Ahmad yake ɗauka yana fassarawa, ya ce nan da aka ce kaza ga ma'anar shi, ɗaya ayar kuma ga ma'anarta. An fahimci wannan? Amma kusan da cewa attashabu, a ce kamanceceniya a cikin Ƙur'ani, bi ma'ana a ce ga wata ayar da ba wanda ya san fassarar ta cikin malamai, duk malaman da aka yi a duniya tun daga sahabbai har tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, har a yau, a ce duk ta gagare su, wannan babu shi a Qur'ani, babu irin wannan ayar, babu irin wannan hadisi. Shi yasa ma Imamul A'imma Ibn Khuzaima, ku kashe abun nan kawai, ku bar shi, ku kashe shi kawai, ku kashe shi. Imamul A'imma Ibn Khuzaima, yau kuna ga perturbe ɗina, ban nan gashin daɗin darasin nan ko kaɗan, wallahi ko kaɗan bani nan gashin daɗin shi. Ibn Khuzaima yake cewa don ka samu hadisai guda biyu, in dai a wajenka kana ganin akwai rikici a cikinsu, to ka kawo mishi su, shi zai haɗa maka su ya baka ma'anarsu. Shi za ga a babin hadisai shi ma malamai sun yi rubuce-rubuce a wannan babin, sai ga irin littafan su ta'wilu mukhtalif al-ahadith ko kuma mushkilul athar na at-Tahawi da makamantan shi daga cikin malamai. A ɓangaren ayoyi, Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah a cikin tafsirin shi yayi bayanin irin waɗannan ayoyi, sannan kuma ya sake rubuta littafi mai zaman kanshi mai suna Daf'u Ihami al-Ittirab an Ayil Qur'an. Dan haka dai al-mutashabih asulin shi malamai sukan ce kashi biyu ne. Akwai al-mutashabih al-mutlaq, at-tashabuh al-mutlaq, a ce abu ne gashi ya rikice kowa bai san shi ba, wannan babu irin shi a Qur'ani da Sunna. A ce ga aya ma'anarta ba wanda ya san ma'anarta, ga hadisi ba wanda ya san ma'anar shi, babu wannan a Qur'ani da Sunna. Amma at-tashabuh nisbi, ma'anar aya ya rikice lura da ɗaiɗaikun mutane, wannan ana iya samun shi. Ni wata aya za ta iya rikice min, amma Albashir ya san ma'anarta. Wata aya za ta iya rikice mishi shi, amma Abu Fatuma ya san ma'anarta. Wani hadisi zai iya rikice min, amma Sheikh Abu Hisham shi ya san ma'anar shi. Kenan kaga ina ne rikicin yake? A wajena ne ni Ba a cikin nassin ba. Shi yasa Allah ya ce game da Qur'ani, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To duk ayar da ka gani da tashabuhi, in ka hada ta da sauran ayoyi, to za ga ma'anar ta bayyana gare ka. Da haka da muhkam da mutashabih duk muna imani da shi. Wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi, ba ma kore, ba ma kawar ma Allah da wata sifa daga cikin siffofin shi, li shana'atin shuni'at, saboda aibatawar da 'yan aibatawa ke yi, shine at-tashni', ya zamanto a rinka munana ka. Kun san 'yan bid'a suna da wani salo, zaka zo ka karanta hadisi na annabi ka fassara, sai ka ji an je an ɗauki wannan hadisin ana aibata ka da shi, amma ana ba shi kuma mugun ya fassara. Kamar misali, yanzu annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa ranar tashin kiyama jahannama za a yi ta dura mata mutane, a yi ta dura mata 'yan jahannama, har a kai inda tana cewa hal min mazid, hal min mazid, sai Allah ya ɗora ƙahon shi a samanta. To sai ɗan bid'a ya riƙe nan, sai ya ce wahabiyawa Allahnsu ƙahon shi ma sai ta shiga jahannama. To sai ya riƙe nan, sai ya ce ba ku shi su ba, wanda suka ce Allah ma sai ya shiga wuta. To haka za a yi ta yaɗawa don a munana me? Don a munana maganar, masu saurare su yi gudu. To kai kuma kan wannan ya hirgita ka, ka ce a to hadisin ma zan barin karanta, sai na karanta ya ke samun matsala ko to na bar karanta. To in kai haka ɗaruruwan hadisai za ka bari. Ana nan sai ka zo ka karanta abi inna abi wa abaka finnari, sai a ce kaji wanda suka ce baban annabi ma dan wuta ne. Kaga yanzu wannan magana taka ce ko ta annabi? To amma sai a ce taka ce, a ce ya ce baban annabi ma ya ce dan wuta ne. Kai ku ba san su ba wanda sun ce iyayen annabi ma na huta, to balle iyayenku. To sai ai ta me? Ai ta muna da maganar. To wannan bai sa Ahlus sunna ya bar aqidar shi. Wala nata'adda alqur'ana wal hadith, ba ma tsallake qur'ani da hadisi. Da haka idan suka yada shubuha, shikenan sai ka ɗauki kai bayani, ka ce abu kaza da aka ce muna cewa ba gaskiya ba ne, ga yadda maganar take. Wala na'lamu kaifa kunha zalika, mu ba ma sanin yaya kaifiya ta wannan siffar take, kawai dai illa bi tasdiqir rasul, muna gaskata sai dai da gaskata annabi ne kawai alaihi salatu wassalam, wa tathbitul qur'an, da tabbatar da qur'ani. Wato ba mu san ba kaifiya, yanayi, yaya kaifiyar siffofin suke, amma tunda qur'ani ya zo da su za mu gaskata, tunda annabi ya zo da su za mu gaskata. Qala al-imam Abu Abdullah, babban malami Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa amantu billah. Imam Shafi'i ya ce na yi imani da Allah, wa bima jaa anillah, da kuma duk abin da ya zo daga Allah, ala muradillah, a bisa kan manuwar Allah, abin da Allah yake nuhi da ayar, to a bisa kan wannan manuwar na imani da ita, na yadda da ita. Wa amantu bi rasulillah, na yi imani da manzo Allah alaihi salatu wassalam, wa bima ja'a an rasulillah, da kuma abin da ya zo daga annabi alaihi salatu wassalam, ala muradi rasulillah, a bisa kan yarda ta annabi alaihi salatu wassalam. Sai Ibn Qudama ya ce wa ala hadha, a bisa kan wannan tsarin na wannan ka'ida na duk ayar da ta zo da siffa ko hadisi, ka yi imani, ka tabbatar da ma'anar, ka mai da ilimin kaifiyar ga Allah, kar ka ƙaryatar, kar ka yi tawili, kar ka kore. Darajar salafu wa immatul khalaf, akan wannan salaf suka yi tahiya suka rayu, wa immatul khalaf, da manya-manyan malamai da suka zo daga baya, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Kulluhum, dukkansu, muttafiquna, sun yi ittifaki, kansu ya haɗu, ala al-iqrari, na farko a tabbatar da nasoshin nan, ai imani da su, kara karyata su, qur'ani ne ko hadisi, wal imra, da kuma me gudanar da nasoshin yadda suke. Sai kai sun ce amirruha kama ja'at, ku gudanar da nasoshin kama ja'at, yadda suka zo. In aka ce bal yadahu mabsutatani, yadahu ɗin nan da kashi saƙon da ke ciki, ka gudanar da ayar akan wannan. An fahimta? Wal isbati, da tabbatarwa, lima warada, domin abin da ya zo, min sifati, na siffofin Allah, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnar annabi alaihi salatu wassalam, min ghairi ta'arrudin li ta'wili, ba tare da ka gitta ma tawilin shi ba. Me yake nufi da tawili a nan?
Ba tare da ka gitta ma mugunyar fassara ba irin wadda 'yan bid'a ke yi. An fahimta? Wanda muka ce asali lafazin at-ta'wil, abin da ya kamata a faɗa game da shi wanda 'yan bid'a suke yi a babin asma wa sifat, shine a kira shi da at-tahrif. Kenan min ghairi ta'arrudin li tahrifi, ba tare da mun gitta ma karkatar da ma'anar ba. Wa qad umirna, malaka haqiqa tabbat mu an muna umurni bil iqtifa'i li asarihim, mu bi sawun wa'anda suka gabata, wal ihtida'i bi manarihim, mu shiryu da manararsu, wato alamomin su na shiriya su zamanto muna su ne lantarkin da muke hange wanda za mu bi hanya da shi. Wa huzzirna, kuma an tsoratar da mu almuhdathat, daga ababen da aka kirkiro. Wa ukhbirna, kuma an ba mu labari annaha, cewa su ababen da aka kirkiro addini, min ad-dalalat, cikin bata suke. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, da haka annabi alaihi salatu wassalam sai yake cewa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata, na hore ku, ina muku umurni, ina kwadaitar da ku, ina zaburar da ku, bi sunnati, ku riƙe sunnata. Kenan sunnatu ghairihi la alaikum biha, sunnar wani wanda ba ta annabi ba to kar ka bi ta. Ba ruwanka da sunnar Tijjani, ba abin da ya haɗa ka da shi. Ba ruwanka da sunnar Inyasi ko Jilani ko Rufa'i ko ma wane ne, ba ruwanka da sunnar shi. Alaika bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce Ibnu Taymiyya yana da wata sunna wadda ba ta annabi, to da ba ruwanka da shi, ba abin da ya haɗa ka da shi. Saboda kai wa kake kallo? Sunnatun nabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa da za a samu a babin kuskure na ɗan adamtaka, sahabi yayi magana ta ci karo da ta annabi, sai mu ce masa sahabin radiyallahu anka, Allah yarda da kai, amma magana ka riƙe abunka, mu muna nan. Saboda annabi ne Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in ka bi annabi ka shirya. Da haka ina mai son shirya to ka bi annabi, amma da kayi kwana to huta kai. Amma in ka miƙe zar, wa anna hadha sirati mustaqiman, hanyar annabi mai kakkace ba ta da kwana kwana, babu zigzag a ciki. Da kayi kwana to huta ce, dama ko hagu huta, amma a miƙe aljanna kenan malam. An fahimci wannan? Wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar khalifofin annabi ar-rashidina al-mahdiyyin. Ar-rashidin al-mahdiyyin, waɗannan kalmomi guda biyu abin da suke nunawa su ne waɗanda suke da ilimi mai unhwani kuma da aiki karɓaɓɓe. Kenan ar-rashidina al-mahdiyyin shine masu al-ilmu nafi' wal amal salih. An fahimci wannan? Min ba'di, wanda za su zo bayan annabi alaihi salatu wassalam. Waɗannan khalifofin guda nawa ne? Guda huɗu: Abubakarin wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Abdu alaiha, ku yi cizo, ku riƙe wannan sunna ɗin, bin nawajizi, da gubbanku, manyan haƙorinku, turaman haƙorinku, su ne nawajiz. A nan ina son ku hararo wani abu cikin wannan maganar. Abdu alaiha, ku yi cizo. Abun ba mai sauƙi ba ne, sai ka ciza da gaske, kuma ba da haƙorin gaba ba, na can ƙurya na ƙarshe. Wannan zai nuna maka cewa in ba kai da gaske ba, ba za ka iya riƙe sunna ba. Kuma rago bai sunna, kamar yadda matsoraci bai sunna. Sunna ta zarumai ce. Amma in matsoraci kake, wanda in ka ga tsumma za ka hirgita, a to sunna ba ta yi mamala. Tun da gudu ba a babin sunna, mafi karamcin laihin da za a yi mashi ne za a iya zagin ka, za a iya dake ka, za a iya kai ka kurkuku, za a iya hana ma albashi, za a iya korar ka, za a iya kashe ka. Duk a sunna ana iya maka wannan. Da haka in ka san ka shirya to ka shigo. Duk baka shirya mutuwa kanta ba, to in ka san za ka shigo, matsala ce kawai za ka kawo. Irin su ne za ka ji ana raddi ga bid'a, ce malam harkar nan tana son ana ɓata aƙidar mutane, yana ce maka malam islo islo, ta yi sannu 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 sannu. Bid'a wallahi bid'a ba a tausaya mata. Bid'a in ka ji mutum ya ce a tausaya ma bid'a, wallahi bai san sharrin ta ba. Shi yasa na daga cikin siffofin da ake yabon malami da su, Ya zamanto yana da shidda ala ahlil biɗa, yana da zafi kan biɗa. Sai za ga irin su Hammadu bin Salama, Imam Ahmad yake cewa in kaga mutum na sukar Hammadu dan Salama, ya ce to ka tugumi aqidar shi, saboda kana shadidan ala ahlil biɗa, mai zahi ne akan biɗa, ba yi ma biɗa sassauci. Na shine hikimar udu ila sabila rabbika, shine kar a tausaya mata ita biɗa. Amma shi dan biɗar fa in bai kangare ba, kai mai mu'amala mai kyau kaza kaza. Amma in ka zo kana bayani kan biɗa, kar ka ce to tunda yana nan barkar in abun nan da kan ran shi ya ɓaci. A in kana da kurshi, in ka zo likita, sai likitan nan ya matse shi, wani lokaci sai an danne ka, sai ya wanke, sai ya sa ma magani, sai ka dawo lahiya lau. Da haka in ka zo kana fatattakar biɗa ba sassautawa. Karka ce in ne magana kanta za a kore ni. Yanzu daga cikin ɗalibai akwai wanda yana da masallaci amma bai huɗu ba kan biɗa, saboda wanda suka bashi masallacin yan biɗa ne. To daman ba fa'ida ka riƙe masallacin su, kawai kai bayanin sunna. In sun ce kwashe kayan ka, ce alhamdulillah mun yi gaba, su hutar da kai wallahi. Ai da'awa ba sai a masallaci, ko a kasuwa ana da'awa. Haka ne ko ba haka ba? Yau to kar ka yadda a baka wuri a ce amma sharadi baka magana kan yan biɗa, a ce gashi huɗu ba ce za ka rinka duk ran juma'a, amma mun san halinka, kar ka kira sunan duk wani dan biɗa, kuma kar ka yi bayanin duk wata biɗa. Kai dai kawai in ka zo kai irin wa'azin aure, kyaukyawan ɗabi'a, halayya na ƙwarai. To ni in ni ne ba zan karɓi masallacin ba, ba zan karɓa ba. A lalle ni ba zan karɓa ba, saboda na san matsala ce za ka sani. A sharuɗa ake samu waɗansu.
Akwai kwamiti.
Ba ku sa akwai wanda sun so gayyatar ka wa'azi za su ce to malam mun zo mu gayyace ka wa'azi, amma malam ce tufsidu ma qabla, amma sharaɗin mu ni ne zan maka wa'azi kuma ni za ka sama sharaɗi don kare na ni. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, annabi ya ce ka shedun ku da bid'o'i, fa inna kulla muhdathatin biɗa, dan duk wata kirkirar, duk wani kirkirar na ba addini biɗa ce, wa kullu bid'atin dalala, duk wata biɗa kuma bata ce. Al-allama Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah shine yaji al-allama Taqiyuddin al-Hilali, an san Taqiyuddin al-Hilali ko mai al-Hadiyatul Hadiya, shine Ibn Baz ya ji shi yana kausa sama jama'atu tabligh, bai daga musu kawai, yana raddi da zahi kan tabligi. Shine sai Ibn Baz ya mai nasiha, ya ce ala gafarta malam, ya kamata dan sassauta. Ya ce ya Sheikh, inna ha'ula'i yasriquna tauhidan nasi. Ya ce malam, waɗancan mutane tauhidi suke ga sace ma mutane, saboda shi ya zauna a Indiya, ya san su, ya ga yadda suke lamurransu, ya cakudu da su, irin abin da al'allama Abdulaziz ibn Baz bai gani ba. Da haka ya ce ba zancen daga kawa, kawai za a ci gaba da gashi ne, suya kuma sai ranar sallah. Allah sa kun san wannan Hausa. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Ittabi'u, ku dai kawai ku bi hanyar, ku bi sunna kawai, ba ce ka kirkiro ba, an hutar da kai. Ai kaga kirkirowa wahalar da kai ne, to sai aka ce kar ka kirkiro, ittabi'u, ka bi kawai abin da aka ce ku yi, wala tabtadi'u, kada ku kirkiro, faqad kufitum, an wadatar da ku. Wa qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, Umar bin Abdul Aziz ya ga magana wanda ya faɗi kalamar maganar da ma'anahu, ma'anar abin da ya gai shine malam zai kawo. A babin amana ta ilimi, a babin amana ta ilimi, in ka zo kana rubuta littafi, ko ka zo za ka yi raddi, ko ka zo za ka hakaito maganar wani, to ya kamata ka hakaito ta da lafuzzan shi. In ba ka hakaito ta da lafuzzan ba, to ka hakaito ta da ma'anar, amma kuma kada ka yi ha'inci a cikin ma'anar. Kar ka juye mai magana ka ba ta fassarar da ba fassara ba ce. Da haka za ku ga malamai suke cewa duk wanda bai da amana fin naqli, a wajen naƙali, to za ka ba su karɓar ilimi a wajen shi. Kuma aqidar mu Ahlus sunna, kamar da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Ahlus sunnati a'lamu an-nasi bil haqq wa arhamuhum bil khalq.
Ahlus sunna sun yi kowa sanin gaskiya, kuma sun yi kowa tausayin mutane. Da haka ko ba yahude Ahlus sunna ya zo zai mai raddi, baya mishi ƙarya. In muka zo za mu ma 'yan shi'a raddi, a aƙidar mu mu haramun ne mu yi musu ƙarya. To amma duk wanda ba Ahlus sunna ba, za ga in ya zo zai ma Ahlus sunna raddi, dole sai ya hada da ƙarya. An fahimci wannan? Yanzu ba ga waɗansu da salafiyya ta gagare su a ƙasar nan suka ce ai sun gano ma 'yan salafiyyar da Yahuda suke aiki, suna nan da list ɗinsu, kowa da sunan shi da albashin da yake karɓa. Allah ya kai ka jahannama in baka hiddo list ɗin ba. In dai baka hiddo list ɗin ba, Allah ya tura ka jahannama. Wai ina ga zuga shi ne dan ya hiddo list ɗin. An fahimci wannan? Haka za ka ce a mutanen nan da mun ji ana cewa suna aiki da turawa, to amma mun ga alamun ha, akwai alamun haka. Haka aka yi ko? To tun da ka ga alama, malam, al'umma na bin ka bashi, kar ka ci amanar su. Ka hito ka ce da malam wane da malam wane da malam wane suna aiki da turawa, ga albashin da ake ba su, ga shakaɗin bankin da suka ciro kuɗin. Laisa indahum illa al-kadhib, ba abin da ke gare su sai ƙarya. Za ga mutum dattijo da hurhura, amma kan mimbari, gadon annabi, mimbarin annabi wanda yake gado, ba an ce ulama warasatul anbiya ba, amma kuma sai sharara ƙarya. An fahimci wannan? Akwai lokacin da bayan mun yi wata daura nan, wani daga cikin uwa yake neman gafara a wajen mu, ya ce da Allah mu yahe mishi. Yace saboda waɗansu malamai ne suka zaunar da su, suka ce kun ga su abu kaza, su abu kaza da su alkaza, ku kiyaye kanku daga gare su. Su saboda min bab husni dhann suna ganin a waɗannan ai malamai ne, suna malami ai bai ƙarya ba, wannan ai sun kyautata mishi zato. Da haka sai suka yarda da maganar. Sai daga baya da suka zo suka yi bincike, suka bibi mutane, sai suka kwata-kwata abin da aka gaya musu nan ba haka ba ne. To yanzu dan Allah, an yi kunya ko ba a yi ba? An yi kunya. Duk wanda kai ma irin wannan zai raina kan baka anniya ba, har duniya ta tashi ba ƙara kima idon shi. Da haka a da'awar ku, kar ku yi wa mutum ƙarya. Duk yadda kake kiyayya da mutum, kar ka yi mishi ƙarya. Kuma in yayi magana ka san ga abin da yake nuhi, kar ka juye mishi magana. Duk yadda kuke adawa da shi, adalci shine ga abin da ya gai, in akwai raddi kai raddi, amma ba ƙarya a salafiyya. Kuma ku lura, daga cikin abin da Allah yake taimaka muku da shi shine duk lokacin da ake muku ƙarya, sai ƙaryar ta yaɗu, sai ga ɗaya rana sai Allah ya sa a buge ta, sai kowa ya gane wane maƙaryaci ne. Kuma yau da gobe wanda ya makalkale ma malamin nan yana jin ai babu kamar shi, sai ka ji ya dawo yana cewa kai malam wani, wallahi na gawo kawai sai a hankali. Wai sai a hankali ɗin nan bai iya gayin sama da haka ne, ce wani sai a hankali kawai. Da haka baka da buƙatar ƙarya, ko ba yahude kar ka yi mishi ƙarya. An fahimci wannan? Duk wanda yake ƙarya cikin da'awar shi, Allah ba zai baka nasara ba, Allah ba zai taɓa baka nasara ba. An fahimci wannan? Da haka nan malam da ya zo zai kawo maganar Umar ɗan Abdul Aziz, sai amana ta ilimi, sai ya ce maganar da ya gai zai kawo ma'anarta ne ba lafuzan shi ba. Ya ce Umar ɗan Abdulaziz ya ce qif haythu waqafa alqawm, ka tsaya inda mutanen nan suka tsaya. Su waye mutanen? Sahabbai da tabi'ai, salaf din kenan. Fa innahum, dan su waɗannan magabatan, an ilmin waqafu, inda kaga sun tsayan nan ba su wuce ba, akan ilimi ne suka tsaya. Wa bi basarin nafidin kafu, da kuma gani da ido wanda yake mai zartuwa, akan shi ne suka tsaya. Wato da suka riƙe kansu ba su yi bid'a ba, ba dan idanunsu ba su da hangen nesa ba ne, suna da dogon hangen nesa, amma nan ne shari'a ta ce a tsaya, shi suka tsaya. Wahum ala kashfiha, kuma su ɗin nan a wajen samun iko na bijiro da bid'a, su yaye ma mutane ita, su hiddo ta a ganta, kanu aqwa, sun yi mu karhin yin haka. Wato da a ce bid'a abu ce mai kyau, da salaf sun yi mu ƙwarin iya ƙirƙiro ta. Wa bil fadli, kuma samun falala a cikin bid'a, law kana fiha, inda akwai wata falala a cikin bid'a, to ahra, da salaf sun yi cancantar wannan falalar sama da mu. Fala in qultum hadatha ba'dahum, In kuka zo muna magana aka kawo ta biɗa ko wani abu, kuka ce wannan abun ya zo ne bayan salaf, to fa ma ahdathahu, to kenan ba wanda ya kirkiro wannan abu, illa man khalafa hadiyahu, sai dai wanda ya saba mashiriyar su, wa raghiba an sunnatihim, yayi watsi da sunnar su. Fi'ili na raghiba, fassarar shi tana bayyana ne da abin da ya zo a gaban shi. Idan fi ta zo, ma'anar shi daban ne. Idan an ta zo, ma'anar shi daban ne. Raghiba an sunnatihim, yayi watsi daga sunnar su, bai son ta, bai kaunarta, bai son hanyar su kenan. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa. Ba wanda zai yi watsi da sunnar Annabi Ibrahim, hanyar Annabi Ibrahim, ba wanda zai kita sai wanda yake me, sai wanda ya wawantar da kanshi. To wannan shine ma'anar raghiba idan an ta zo bayanta. Amma idan fi ta zo, to sai zaman to kwadaitarwa ne. An fahimta? Babun fitar ghibi ala zikri, babin da ya zo yake kwadaitarwa game da zikiri kenan, sai zaman to fi ɗin nan tana nuna kwadaitarwa ne ake yi. An fahimci wannan? Walaqad wasafu minhu, magabata sun siffanta muna a cikin wannan addini ma yashfi, abin da yake warkar da rashin lahiyarka. Kamar in ma kana da cuta ne a aƙida, to magabata sun siffanta maka dalilai da aƙida ingantacciya wadda za ta warkar da kai. Wa takallamu minhu, kuma sun yi magana a cikin addini, bima yakfi, da abin da ya wadatar, ba buƙatar ƙari. Fama fawqahum muhassirun, duk abin da yake sama da nasu to a wuce gona da iri ne. Wa ma dunahum muqassirun, wanda yake ƙasan nasu bai kai nasu ba, to wannan kuma akwai kasawa a ciki kenan. Fa ma fawqahum, abin da yake sama da su, wannan muhassir. Me ma'anar muhassir? Yana nuhin alghulu ana. Abin da yake sama da nasu to yayi guluwi. Wato ka ce kai kai ta ibada har ka huce salaf, a to kai guluwi malam. Shi yasa khawarij da annabi ya ce in kuka ga sallar ku, ku sahabbai, in kuka ga sallar su za ku rena ta ku. Kaga me suka yi a nan? Saboda suna da guluwi ne. Sahabi zai yi sallah, sai ba khawarij ya kalle shi, ce kai anna amma na akwai rago, kai yanzu wannan 'yan mintunan kawai kai ci rago ne, bai da ƙoƙari. Azumi sai ya yi wanda na guluwi ne, sai ya ce shi yana azumi kullum siyamu dahar. To kaga annabi kuma ya hana azumin addahar. To wa ma dunahum, abinda bai kai nasu ba kuma, to mai shi muqassir, yana ga kasawa ne. Wato addinin ka in ya zamanto kana sako-sako, kayo ƙasa, abinda salaf suka ce biɗa ne, kace to ya aka iya, ya riga ya san al'ada, an saba a ɗan yi, amma dai a bar kiɗi da rawa a ciki kawai. To wannan akwai taksiri a ciki kenan. Laqad qassara anhum qaumun fajafau, waɗansu mutane sun saka kasawa game da abin da salaf suke a kai, da haka sai suka samu jafa'i. Wa tajawazahum akharuna faghalaw, waɗansu kuma suka zo a guje sai suka wuce salaf ɗin, da haka sai suka guluwi. Kenan na farko su ne suka yi taksiri, shine ga salaf suna tahiya tsaka-tsakiya, ba gudu sosai ba rairahe, to su sai suka tsaya suna ta rairahe, sai aka je aka bar su, sai suka zamanto me? Muqassiruna. Waɗannan kuma suka ce kai ku rairahe kuke, salaf ɗin kuma tahiya kuke, sai suka ruga da gudu a guje suka wuce salaf, sai aka ce to ku kuma kun yi guluwi. Me ake so kai? Ka tsaya akan yadda salaf suke. Ma'anar wannan magana shine addinin ka kai irin na salaf, inda suka tsaya ka tsaya, abinda suka yi ka yi, wanda suka ce haram ka ce haram, wanda suka ce halal ka ce halal. Shine bin salaf ne. Mutane wani lokaci ba su bambance at-tamassuk da al-ghulu, abu biyu ne wanda ba ɗaya ba. Kaji an ce wane mutashaddid, wane yana da tsanani. Wai me ya tsananin shi? Saboda ya bar wandon shi tsakiyar kwabri. Yanzu wannan tashaddud ne? La, wannan tamassuk ne. A ce wance kai wannan akwai zahin addini gare ta. Wai me ya zahin? Ba ta ba namiji hannu. Me ya zahin? Tana sa niqabi. Me ya zahin? Ba ta cire hijabi inda adda maza. Sai a ce kai wance akwai kai wannan tashaddudi gare ta. A'a, wannan mutamassika ce. Shine ma'anar fastaqim kama umirta, ka tsaya ka dage yadda aka ce kai. Wannan shine tamassuki. Amma me ya guluwi? Abinda Allah bai haramta sai ka ce haram ne. Kamar yanzu sai ka ce yanzu kai malam Son duniyar ka ya kai inda geznar kake sa ina malami ina geznar. To wannan guluwi ne, saboda Allah bai haramta mai kul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibat min ar-rizq. Wato addini abin da aka ce kayi kayi, wanda aka ce ka bari ka bari, ka tsaya inda salaf suka tsaya. Wannan shine tamassuki, shine istiqama. An fahimci wannan? Wa innahum fi ma baina zalika, lalle su salaf suna tsakanin waɗannan jama'a guda biyu, tsakanin masu guluwi da masu taksiri. Wa innahum, su salaf, fi ma baina zalika, tsakanin guluwi da taksiri, la ala hudan mustaqim, suna kan shari'a da take miƙaƙƙiya. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakum khairan.